To na ji ki, na ji abin da ke faɗa Shafa. Na ji idan ke mahaukaciya ce, ni ba mahaukaciya ba ce.
Inna ki tsaya ki saurare ni ki ji me zan gaya miki.
In saurare ki? In saurari ƙarya? Haba Shafa. Ni ce zan zauna in saurare ki, in saurari ƙarya kenan. Kin ga, bari ki jin gaya miki gaskiya. Wannan yaron gara shi sau dubu da ke. Eh mana, ai abin da ya mun ni ba zan manta ba. Ni abin da ya mun ba zan mance shi ba.
Amma
Dalla yi mun shiru, ki rufe mun baki. Mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Ko bayan raina, na ji kuskuren kika kuskura, kika kashe aurenki da yaron nan. Wallahi tallahi ba zan yafi miki ba. Ko bayan raina ne. In ke mahaukaciya ce, ai ni ba mahaukaciya ba ce. Ni na san abin da nake yi.
Inna ni fa kike da alaƙa da ni fa ba shi ba.
Ni nake da alaƙa da ke fiye da shi ko? To yanzu alaƙarsa ta fi taki. Kin ga, tashi ki fita min daga gida. Mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Fita min daga gida na ce. Ba za ki fita ba. Ni nake da alaƙa da ke fiye da shi ko? To yanzu alaƙarsa ta fi taki. Kin ga, tashi ki fita min daga gida. Mutuniyar banza, mutuniyar wofi.
Rike mutuncinka ya fi da ya zube babu daɗi. Zama na aure da daɗi shi kan saka a yi zumuɗi.
Ke? Lalle na lura kullum abin naki gaba-gaba yake ƙara yi. Lalle abin naki ya yi yawa. Wato 'ya'yan da na haifa ma da cikina so kike sai kin raba ni da su ko? Na dawo daga aiki, na zo cikin gidana da 'ya'yana da matata, a ce a rasa wanda zai ce mun ko sannu da zuwa.
A da ko ƙaran mota yaran nan suka ji sai sun taso, ko suna bacci sun taso a guje sun rungume ni. Amma a yanzu ko a jikinsu kuma kina kallon su baki ce komai ba ko?
Kai ma da ka ce a lokacin da kake amsa sunanka a matsayinka na uba. Ni ban hana yaranka su maka sannu da dawowa ba, amma ni ka san wallahi ba zan yi ba.
Oh, sai yanzu na fahimta. Ashe so kike su ma yaran sai kin raba su da ni. To lallai ne. To ki tsaya ki ji. Wallahi kin yi kaɗan kuma ba zan tsaya kina koya wa yarana mugun hali irin naki ba. Kin yi kaɗan, ba ki isa ba. Kina ji na ko? Kuma ki tsaya ki ji. Ko da yake na ma san dai matakin da zan ɗauka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga ku yi maza ku ci abincin nan kan lokaci ya ƙure muku. Kun san dai idan kuka yi latti dukan ku za a yi ko? Maza maza ku yi ku ci. A'a, ya za ka fita ga breakfast ɗinka fa baka ci ba fa.
Ki haɗa ki cinye ke da yaranki.
To amma dai ba su gama ba kuma ka san kai za ka kai su makaranta.
Yaranki dai ba yarana ba.
Yarana kamar yaya?
Kamar yadda kika ji na faɗa. Kinga kamar yadda na yanke alaƙa tsakanina da ke, haka za su ma waɗannan yaran na yanke alaƙata da su. Daga kan yunifom ɗinsu, cinsu, shansu, duk ke za ki ringa yi musu. Wai ba kina da mota ba? Ai sai ki ɗauke su ki kai su makarantarsu.
Mommy, Daddy ya ce ba zai dinga kai mu makaranta ba, yanzu ke za ki dinga kai mu.
Kar ka damu kaji, ku gama cin abincin sai in kai ku.
Dai, lafiya kuwa? Don na lura kamar kana cikin damuwa.
Mukutar kenan. Ka san shi ɗan adam ba a raba shi da damuwa irin ta yau da kullum. Amma ba wai wani abu ba ne ba.
Amma dai ko ma menene ya kamata ka yi watsi da damuwar da ke a cikin zuciyarka. Ka yi ƙoƙari ka kammala aikin da ke gabanka. Kuma har za a yi abubuwa ka gama shi.
Haka ne, na gode.
Ya kamata ka saboda.
Ya kika yi shiru? Wai me yake damun ki? Shafa'atu, dan Allah ki daina wannan kukan, bana so ki natsu ki min bayanin me yake faruwa. Menene yake damun ki?
Dole ne kuka, Sadiya. Wannan wace iriyar rayuwa ce haka? Gali azzalumi ne, ba shi da imani ko kaɗan. Ga shi duk duniya ba ni da inda zan je a magance min damuwata.
Me kuma ya sake miki?
Matsalata da Gali kullum sai ƙara ƙaruwa take yi. Ko yaran nan ya daina kulawa da su, komai ni nake musu, ko makaranta a haka nake daurewa nake kai su. Ni babbar damuwata ma.
Shafa'atu, ina fatan kin san bala'in da yake tattare da zina da kuma yinta. Na san kin san da cewa ya fi kowane laifi girma a gurin Ubangiji idan aka cire shirka. Yanzu Shafa'atu, ga shawara. Ba zai yiwu mu zuba ido muna kallon abubuwan da suke faruwa ba. Ya zama dole ki cire wa kanki wannan damuwa, ko don wannan tsohon cikin da kike da shi. Saboda gudun kar damuwa ta cutar da abin da yake cikinki. Amma duk da haka, ya kamata ki ɗau mataki. Ki bi kowace hanya wacce bata saɓa ma ƙa'ida ba, domin ganin kin saita mijinki ya dawo akan hanya. Ƙwarai kuwa za ki iya, tabbas za ki iya, tunda auren soyayya kuka yi ke da shi. Ni dai yanzu shawara, ki ba shi lokaci mai ɗan tsawo har zuwa lokacin da za ki haihu. Idan har bai daina abin da yake yi ba, sai kawai ki nemi ya sake ki.
Da a ce zai sake ni, wallahi da na fi kowa farin ciki, amma na san ba zai sake ni ba.
Shafa'atu, ke ce za ki sa shi ya sake ki da kanki. Idan ya ƙi kuma, ke ce za ki shigar da ƙara kotu, domin zaman ku a haka ba zai yiwu ba.
Rayuwa ta yi min zafi, mutunci na bai tsira ba. Rabbi gyara min mijina, na bar hali na kunci. Na yi aure don na huta, amma kuma gashi ina ta kuka. Rayuwan nan babu daɗi, mutunci na bai tsira ba. Shi mutunci madara ne, idan ya zube bai kwasuwa. Rabbi gyara min mijina, na bar wannan hali na kunci. Mutunci, mutunci, mutunci.
Ke, dakata, me ya faru? Ya haka? Allah ki koma ciki.
Wace ce wannan, ina kuma zaka shiga da ita?
Ki ba mu hanya na ce mu wuce ko?
Tambayar ka nake yi, wace ce wannan, ina zaka shiga da wannan abu?
Ke da Allah malama, ki ba mu wuri mu wuce saboda ni na gaji.
Ke? Ki kamare ta? Waye sa ki mare ta? Eh lalle yau kin nuna mun ke mahaukaciya ce ko?
Na farko kuma na ƙarshe, ina fatan zaki yi ma bakin ki linzami, idan ba haka ba kuma zaki karɓi abin da ya fi wannan.
Shafa, wai menene haka? Da hankalinki kuwa?
Allah ko? Ka tsorata kenan. To baka ga komai ba ma tukunna. Muddin ka ce zaka shiga ɗakina da wannan matsiya ce yarinyan, wallahi yau sai dai ko ni ko kai a gidan nan. Don haka ka ɗauki wannan karyan ka maida ta inda ka ɗauko ta, don haka ka yi kaɗan ka shiga min da karuwa cikin gidana wallahi. Idan kuma kana ganin hakan wasa ne, bismillah ka shiga mu gani. Wallahi sai na baka mamaki, Gali.
Ke, wai in tambaye ki, Ke hakkin yi girman da za ki tsare ni har ki bani wani umarni, wace ce ke? To wallahi ina so in gaya miki, ƙaryar ki ta sha ƙarya, ki baki isa ki hana ni abin da na ga dama ba, wace ce ke? Banza kawai, jahila daƙiƙiya, jaka mara tarbiyya wacce bata gadi tarbiyya ba.
Ga ka nan babban jahili?
Ni kike kira da wannan munanan kalaman?
Na faɗa jahili kawai, saboda idan ba jahili ba babu wanda zai ɗauko karuwa ya kawo ta cikin ɗakin matarsa. Tambaɗaɗɗiya kawai ta kwashe kayanta daga gaban ma'aiki. Shine za ka ɗauko ta ka kawo min ita cikin gida?
Ni kike kira da jahili, Shafa?
Ƙwarai kuwa na faɗa jahili kawai, jahili. In ba jahili ba da iliminka za ka ɗauko wata karuwa ka kawo cikin ɗakinka na sunna? Idan kana tunanin kamare ni ne domin in fasa abin da na yi niyya, to wallahi tallahi ka yi kuskure. Don haka duk abin da kai niyya ka yi, don ba zan fasa kiranka da jahili ba.
Ni kike ƙara gaya waɗannan munanan kalaman, Shafa? Wallahi Shafa zan tattaka ki a gurin nan. Karera ya ki ba abin da za a yi.
In ka fasa tattaka ni ɗin.
Haka kika faɗa?
Haka na faɗa.
Baby, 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 dan Allah karki mutu baby na, tashi, yi haƙuri, kin ji? Ke da Allah ma tafi, ban gurin nan. Baby, baby, baby. La ilaha illallah. Baby, dan Allah, dan annabi baby, karki mutu. La ilaha illallah. Baby, baby, mai gadi.
Mutunci madara ne shi da ya zube ƙasa ba kwashe shi. Na ɗan waƙa ruwa na zama ne, na ɗauka mutunci jari ne. Yaguna sun canza hakan ne, na sa hannu